Za mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, kuma ya ba mu iko muka zo muka sallar Juma'a, kuma aka yi sauka ta Alkur'ani mai girma domin a yi wa ƙasa addu'a, domin a yi wa magabata addu'a. Mu ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Wannan fitintunu da muke ji, muke gani, muke jin labarinsu, to mu ƙara roƙo ga Allah, Allah ya kare mu, Allah ya tabbatar mu da zama lafiya. Kuma abu ne wanda aka saba ko da yaushe ana yi, to kal a gajiya. Lallai ƙasar nan tamu tana buƙatar addu'a. Dukkan musulmi ya kamata ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ya zaunar da mu lafiya da ƙasarmu da wannan ƙungiya ta AES da ma dukkan ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Duk abin da zai zama fitina, Allah ya mu maganin shi. Ban mu da abin da ya kwanci hankali zama lahiya. Kenan a yi ƙoƙari a kama da addu'o'i ko da yaushe, ko dare ko rana, a ƙara addu'o'i saboda zaman mu lafiya addu'o'in wannan ne. Ban mu da tsimi, ban mu da dabara, sai roƙo na Ubangiji. Shi kaɗai ne zai hudda mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki. Kuma damunan mu alhamdulillahi, a ƙara mata addu'a Allah idisa ta lafiya. Kuma shugabannin nan namu da suke ƙoƙari na kullum burinsu su ga ɗan ƙasa ya kwana lafiya kuma ya tashi lafiya, da su jami'an tsaro wanda suke can hilin daga suna yin bakin gwalgwaro na su ga ɗan ƙasa ya kwana lafiya tashi lafiya, to su ma a ci gaba da yi musu addu'a. Kuma malamai, muna yi muku godiya bisa irin ƙoƙarin da kuke yi, duka muna ji muna gani, a gaban mu ake yi. Allah ya saka da alheri. Fatanmu shine duk addu'o'in da muke da sallolin da muke, to Allah ya sa karɓaɓɓu ne gurin Ubangiji. Allah ya biya mu bukatunmu na alkhairi. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kawo mu ci gaba da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar.